Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, a yayin da aka wayi gari Litinin ɗinnan, Litinin wato jiya kenan, da aka wayi gari da ibtila'in da ya faru a jihar Kaduna, inda dandazon mutane suka taru suna gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sojoji su kuma suka zo a cikin jirgin su, a cikin jirgin yaƙi, suka saki ruwan bama-bamai akan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu a yanzu za mu kawo muku zantawar da aka yi da wata mata da wani namiji a game da yacce abin ya faru, inda suka ba da gaskiyar lamari akan yacce abin ya faru, tunda abin ya faru ne a gabansu. Insha Allahu ku biyo mu yanzu don jin cikakken bayanin da aka yi da wa'annan mutane. Sannan kuma daga bisani Sheikh Suleiman Gambo zai ƙari, zai yi tsokaci akan shi wannan ibtila'i da ya faru insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran, aka sa a buhu.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi. Ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran, aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idon mu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan, banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun mammakale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo, jami'an tsaro babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11. Ba wanda maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka gani sai daga ƙarar shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri, ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'ummanmu da yara da maza da mata, ƙananan yara. A wasu ma ga su nan sun yi pieces ne, sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi don mu je kai ɗaukin ɗauko al'ummanmu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga nan ya ƙara, aka ƙara jefa musu wannan bom ɗin, aka ƙara bombing ɗin su. Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34. Kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko. Ina kira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne, to muna ana son mana adalci, to a biya mu diyya.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه آل الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jajantawa ga dukkan musulmai na duniya, ga dukkan musulmai na duniya, tunda musulmai aka kashe, to shi kuma musulmi a ko da yaushe ɗan uwan musulmi ne, mumini ma ɗan uwan mumini ne. Saboda haka wannan ba wai iya 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne, a wannan duk musulman duniya ne. To amma musamman ga su 'yan ɗariƙan Tijjaniya na 'yan uwanmu wanda suke wajen maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna wajen maulidin manzan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, suna wajen maulidin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka musu ta'addanci, aka saka bom, ba bindiga ba, bom. Aka saka bom. Abin da aka rubuta a rubuce an ce mutum 50.
Amma labarin da muka samu daga wajen, ba a magana mutum 100 ma ko 150, an fi haka. Kamar yadda kuka ji su da kansu wanda abin ya shafa sun yi magana. Wato ‘yan uwa musulmi, musamman ‘yan ɗariƙa, tunda ku ne masu yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ‘yan uwa namu da suka yi wafati, wallahi ba abun ma a tausaya musu ba, abun a musu kuka ba ne, ba abun a musu kuka ba ne. Saboda almautu la yadurru liman qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada. Shi mutuwa baya cutar da mutumin da Allah ya riga shiryar da shi tafarki mai kyau. Kai bari ma dai hutu ne ga duk mutumin da Allah ya bawa shirya. Ai ba wani shiryan da Allah ya kai ya shiryar da kai akan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana kan tafarkin manzan Allah, kana kan tafiyan manzan Allah, kana cike da soyayyar manzan Allah, ajali ya zo ɗauke ka a wannan, ai kamata ma a muku barka. To amma saboda rai, saboda sabo, sai ya zamana cewa za mu yi kuka ala alamil firaq, a bisa raɗaɗi na mutuwa. Za mu yi kuka saboda an saba da su, ‘yan uwa ne, abokanai ne, matattakinmu ne, iyayen wasu ne, ga sunan dai. Saboda wannan sabon sai ya sa a ta kuka. Amma hakika ba ma abin a yi musu kuka ba ne, abin a yi musu godiya ne, saboda su yanzu haka suna can, suna cikin aljanna, saboda akan tafarkin da suka tafi akai, akan tafarkin da suka. Sabanin yanzu wasu za ka samu suna wajen aikata wani abun banza ne, wannan abun ya zo same su. Amma su alhamdulillah, su a inda suke aka biyo su har wajen, aka zo aka musu ta'addanci, aka biyo su har inda suke. Laifin me suka yi? Menene laifinsu? Muna da shugabanni a ƙasan nan wanda Allah ya ɗauki amananmu ya danƙa muku. Kuma amanan nan da aka ɗauka aka danƙa muku, ba a ce wai dole sai wani ɓangare, a'a, da musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai ɗan Najeriya ne, amanansa yana hannunku, dole ku kiyaye shi, dole ku kare shi. Ba san daga ina jirgi ya taso ba, ba san ina ya sauka ba, amma kuma ya zo, amma kuma an san ya yi ɓarna. To duka waɗannan abubuwan, wanda suka yi abin su ma za su mutu ba. Yadda wannan suka je, kuma ku jira lokacin ku na nan zuwa, za ku je, saboda kowa zai mutu. Kuma inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran ku, yana jira, yana jiran kowa akan abin da ka aikata. Allah zai jira ka a wajen. Duk abin da ke faruwa ba wai Allah baya so ba ne yayi hukunci, a Allah ya yi mana jinkiri ne. Duk abubuwan da muke, Allah ya mana jinkiri ne. An ɗauki duniyan da faɗi. Wannan abin ya faru sau biyu kenan. Ya faru a Katsina, ya faru a Katsina. Laifin me muka yi mu ɗan ɗariƙa? Laifin me muka yi? Laifin mu kawai dan muna son manzo Allah? Laifin mu dan muna yin maulidin manzo Allah shine kawai laifin? Saboda muna yin maulidin annabi? Ya faru a Katsina, ya faru a kaza. Haba jama'a, haba jama'a, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da gaya wa Allah. Duk wannan ɗariƙan Tijjaniya ya gaya wa Allah, Allah ya bi wa waɗannan bayi haƙƙinsu. Mu ma ƴan uwansu Allah ya bi mana haƙƙinmu na tayar mana da hankali da aka yi, na ɗaga mana hankali. Dan duk wani mutumin kirki ba zai ji wannan abun ya yi shiru ba. Duk abin da ake fa ana yi ne wai akan duniya, ana yi ne akan duniya. Duniyar da annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Fa in banaha bi khairin daba maskanuhu wa in banaha bi sharrin kaba ma fiha. Amwaluna li zawli mirasun najma'uha wa duruna li karabi dari nabniha. Kam mulukan, kam min mada'in fil afaqi qad buniyat amsat karaban wa afnat daru aliha. Aina al muluku allati kanat musallanatun hatta saqaha bi ka'sil maut saqiha. Shugabanninmu ana yin wani abin da duniya, wanda ita duniya babban zaman ka lafiya ka bar abin da yake cikinta.
La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha. Kuma ku sani ba ku da wani gida. Yanzu kuna duniya, kuna zaune a gidaddajin ku na duniya, ku je yadda kuke so, ku sa wanda kuke so. To amma idan ka mutu, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha, ba ku da wani gidan da wani mutum zai iya zauna a lahira, illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai wanda ya gina kafin ya mutu. Sai gidan da ka gina kan ka mutu shine idan ka je lahira zaka zauna ciki. To wani gida ne ka gina kan ka mutu? Wannan aikace aikacen alkhairi da ake aikatawa su ne gine-ginen lahira. Fa in banaha bi khairin ɗaba maskanuhu, idan ka gina shi da alkhairi zaman ka zai yi daɗi a ciki. Wa in banaha bi sharrin kaba ma fiha, da kai da abin da kuka mallaka idan ka gina ta da sharri da irin waɗannan abubuwan a kashe mana mutane, kaba ma fiha. Amwaluna li zawli mirasu najmauha, dukiyoyinmu da abubuwan da ka tara duk da ka mutu ka bar wa magada. Wa duruna kara wa duruna li karabid ɗari nabniha, gidajen da ka tara ka tara shi ne gobe jibi za ka ji an wayi gari wani lokaci ya rushe, komai zai ƙare a duniya, zai bar Allah kaɗai shine zai wanzu. Kan min mada'in fil afaqi, ina manya manyan birane da aka gina kafin zuwan ku, amsat karaban wa afnad daru aliha, ta zama kufaifai. Kan aina muluku allati kanat musaltanatun, ina manya manyan sarakunan da aka yi su a duniya, hatta saqaha bi kasil mauti saqiha, mutuwa ta shayar da su guba cikin gidauniyanta. Za ku dawwama ne ku?
To ‘yan uwa, an ji irin bayanin da tsokacin da Sheikh Suleiman Gambo ya yi a kan wannan ibtila'i da ya faru na bama-bamai da su wa'annan sojoji suka je suka saki kan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an ji ya ce wa'annan bayan Allah mata, wannan matar ta yi wannan mata ta farko ta yi tsokaci inda ta bayyana cewa fa abin nan fa ba su ɗaya ya fa aka yi shi ba. An saka bom na farko da aka saka tukun bayan minti 30 aka zo aka ƙarasa sakin na biyu. Yanzu wannan dan Allah ‘yan uwa a ce kuskure ne? Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Amma dai magana ta gaskiya, 'yan arewa a farka wallahi. Abin da ake yi a arewacin Najeriya ya wuce gona da iri. Ya kamata manyan malaman arewa na kowane ɓangare da kuma manya-manyan shugabanni da dattijan arewa su tashi su farka. Wannan abin ba zai taɓa faruwa a kudu ba. 'Yan kudu ba za su taɓa yadda a dinga yin wannan abin a garinsu ba sai a arewa. Allah ya kyauta.